أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا musulmi. Kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis, mukan gabatar da wannan fili na tambayoyi da amsoshi kai tsaye, wanda 'yan uwa daga Darut Ta'alim suke rubutowa da kuma waɗanda suke rubutowa a shafinmu na Facebook. Yanzu insha Allah za mu fara da tambayan da aka rubuta a nan Darut Ta'alim, sannan kuma 'yan uwa da ke ganin mu kai tsaye su ma in sun rubuto akan shafin da muke magana yanzu, insha Allah za mu amsa gurgudun wanda Allah ya sanar da mu insha Allah. Na.
A tambaya na farko yana cewa, malam, menene bambancin sadaka da kyauta?
Dan uwa yana tambaya wai bambancin sadaka da kyauta. Yadda suke da bambanci a Hausa, haka suke da bambanci a Larabci. Sadaka kalmar ainihin ta Larabci ne, sadaka. Ba wuce ce sadaka. Daman yawanci ƙauna kai a wajen Bahaushe ba bai da ƙauna kai bane, amma in na Larabci ne yawanci kamar da shi kaf, maimakon sadaka sai ce sadaka. Da ba ita mai da ita fa, littafi sai ce littafi misali. Anyway, sadaka shine wanda ake ba mutum mabukaci wanda yake bukatan a bashi. An bashi ne don a taimaki rayuwarsa saboda halin da yake ciki na bukatan taimako, shine sadaka. Kyauta kuma akan ba mutum ko da ya fi ka daraja ma, kakan bashi ne watakila ko don tabarruki in shehinka ne ko malaminka ko kuma wani babban mutum a wurinka ka masa kyauta ba don yana da bukata ba, a sai kawai don girmamawa da nuna soyayya. Shine ake ce masa hadiyya. Ahada yuhdi ihda'an shine fi'ilin samadi da mudari da masdari. Sannan duk da ta hadiyatan ala gairi qiyas, ahada yuhdi sai ce hadiyya. Wannan ko a musulunci kuma wannan a luga kenan, a shari'a luga kenan, a shari'a ma sun bambanta. Saboda misali shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da duka 'ya'yan gidansa an haramta musu cin sadaka. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaha ay as-sadaqa hurrimat ala Muhammadin wa ali Muhammad. An haramta ta kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihina wajen maganan tsantsaini ya kawo mana hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dabino, yake cewa wannan dabino ba dan gudu kar ya zama na sadaka ne ya faɗi ba, dan ya nuna mana irin tawadu na manzon Allah. To wallahi ko daina ganin kamar ya faɗi, da na ɗauka na tsaftace shi na ci, amma don gudun haramci kar ya zama na sadaka ne kuma na ci. Wannan ababin tsantsaini da kaucewa haramu. Ga dai abinci ne amma akwai yiwuwan ya zama asalinsa na sadaka ne, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam sadaka ya haramta masa, ya zama ba zai ci ba. Har yanzu hadisi ya inganta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an kawo sadakan dabino a gaban shi, sai ga ɗansa jikansa al-Imam Hassan ibn Ali radiyallahu anhuma ya ɗauka ya kai baki. Annabi ya ce bakin bakin, ya cire masa dabino a baki, ya ce innaha harumat alaina nahnu ahlul baiti aw kama qala. Wannan sadaka mu ta haramta ga mu ƴaƴan gidan ahlul baiti, gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma hadiya ana ba manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sadaka ta haramta. Har yanzu kari Sayyidina Salman Alfarisi, Allah shi kara masa yarda, cikin alamun da malamin sa ya bashi na gane shugaban halitta cewa shine annabin ƙarshe, yace na farko yana cin sadaka, yana cin hadiya, na biyu baya cin sadaka, na uku akwai khatimun nubuwa a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Salman da waɗannan ya gane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ko da ya zo yana aiki a gona, wato ban sun ɗauko dogon tarihinsa saboda muna da tambayoyi da za mu amsa insha Allah. Yana cikin aiki a gona zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam bayan doguwar tafiya da yayi, yana cikin aiki sai ya ji bai hude mai gidansa mai gonar Ya yi baƙo ɗan amminsa, da ya zo sai ya ce qatalallahu bani Qaila, Allah ya lanci 'ya'yan Qaila. Qaila uwar Lansaru, wato kakarsu mace wacce ta haifi Ausu da Khazraj. Da yake Ausu da Khazrajin tagwaye ne, tagwayen ma abin da ake kira conjoined twins, irin tagwayen da ake haifan su a liƙe, sai an yi tiyata ake raba su, haka aka yi su. Sai da aka nemi wanzami ya yi tiyata irin na wancan zamani, sannan ya raba Ausu da Khazraj. Mutane ne, to jikokinsu ake kiransu da sunan kakanni, wannan kabilar Ausu, wannan kuma Khazraj, amma tagwaye ne. To uwar sunanta Ƙaila ko Ƙaila. Sai ya ce Allah ya ranci 'ya'yan Ƙaila. Ya ce me suka ce? Suna can sun ke mutumin Makka nan da ya zo suna cewa annabi. Sai ce amma kai ya ka gan shi, gaya mun gaskiya. Sai ce wallahi shi ne, na ga alamun da aka gaya mana a littafin na idanunsu duk sun cika, wallahi shi ne. Don haka sai kai Salmanu kana kan dabino kana ake daga ji wannan sai rikito, bai san lokacin da ya faɗo ƙasa, saboda dama abin da yake nema a rayuwa ke. Ya dubi mai ba labari ce kai dan Allah da gaske na ina? Ya ce da mai gida na dubi ne sharara mun tafi sai da na ga wuta. Ina ruwanka da wannan, koma kan aikinka. Na koma kan aiki, na gama aiki sai na kunshe da biyu, na ce to ai ban manta da alamomin da aka gaya mu. Na je na same shi a masauki nan inda ya sauka wajen Banu Auf. Na je na ce ranka ya daɗe, ya gaisuwa. Na ce na ji an ce ku baƙi ne, sai na haɗo wannan sadaka ne. Na ce bari in kawo in gani, in kawo muku, na san baƙi na buƙatan a kawo musu abinci, sadaka ne. Ce na ja gefe da zai ci saboda in ga alamu. Da na ja gefe kuwa sai ya kira su ya ce kulu ala barakatillah, kulu bismillah wa ala barakatillah, ku ci da bismillah da albarkar Allah. Ya ce sai suka ci, na gashi bai ci ba. Na ce to na ga ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi akwai daɗi jama'a. Washe gari sai ya sake haɗo da biyu bayan ya gama aikin gona, aikin mai gidansa, ya kawo ya ajiye gaban shugaban halitta. Ce jiya na kawo sadaka amma na ga baka ci ba, amma wannan ba sadaka ba ne, wannan kyauta ne, hadiya ne. Sai na ga kira su ce kulu ala barakatillah, sai na ga musharaka da su sun ci tare. Na ce na ganin biyu. To na uku shine mai wahala. Katimin nubuwan nan a bayan annabi yake sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarƙashin tuɓi riga ya zai yi gani. Yace shikenan wata rana da na zo ya taso daga makabarta suna dawowa an kai gawan wani musulmi. Yace sai ina laɓewa a bayansu ina ta ƙoƙarin duba, kawai bai fa wai goma kawai sai ya kwaye mun bayan yana gani. Na zo da gudu na rungume shi na fashe da kuka. Ayyo Allah, Salmanu ka rabota, Allah ya ka rabota, ka ji daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Ne ta kuka ya kama ni ƙaraso da ni muka ji ya ba shi labari, ya ce a taru a masallaci, as-salatu jami'atun, as-salatu jama'a ku zo. Dama wannan shine in ana so a shi wani public announcement da wannan kalmar ake, sai a taru a masallaci, as-salatu jami'atun, kowa ya taru masallaci. In an taru ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Salmanu ta shiga ga musu abin da labarin ka, ya ba da labari. Duk jama'a suka yi ta mamaki saboda yazdadu imanan ma imani, dan su ƙara imani kan imaninsu in sun ji wannan. Ɗan uwa, to wannan shine a taƙaice. To ya ga ya ƙawata da mun fara mu dan karkare ba yawa na Salmanu. Sai ce katib sahibak, ka je mai gidanka kai mukataba shi, ka nemi ya yanka ma kuɗi ka biya ka zama ɗa'yantacce. Ya ce na je na sami shi, na ce ka yanka mu. Da yake mugu ne sai ya ce mato in ko kana son yanci za ka saya da tsada. Ya ce mene ne? Da binai za ka shuka min 500 kan baɗi ko su tsiro su ba da yaya. Dan Allah ka ji baƙeta. Wa ya taɓa shuka dabino ma ya ce yayan shi, ai kaga sai ka mutu an binne ka daga yayanka ko jikoki su ci. Na biyu za ka biya 40,000 na dinari. To wayannan su ne abin da za ka yi. In kenan ya zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kar ka damu, maganar da bine ya nuna ma inda yake so a shuka maka.
Na'am.
In ka je ka tona rami 500 ɗin nan ka kawo wato irin ka ajiye a ƙofar kar ka saka, ka jira ni zan zo in saka da hannuna, hannun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuɗi ko duran da kaga mun samu kuɗi ka zo, ya ga sa ba'inu akhakum, ku zo ku taimaki dan uwanku. Suka dan haɗa abin ba yawa, amma hannunsa mai albarka, hannunsa mai girma, hannun da in yana ƙasa ba sai sun sauko muku da manna wasu salwa daga sama ba, dan manna ta ƙare, salwa ta ƙare tun daga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Manna ta ƙare, salwa ta ƙare tun daga annabi Muhammad a nan ƙasa. Zamanin annabi Musa da ake sauko da manna wasu salwa, a bayan annabi na ƙasa. Li Musa miyahum min rukhamin tafajjarat wa min kaffi khairil khalqi sara wa nayyafa. Sala wa nayyafa. Haka ne annabi Musa tabbas ya daki dutse ruwa ya zubo, amma shugaban halitta daga yatsunsa ne ruwan ke ta zubuwa, yana kwaranya, yana karuwa, wa nayyafa, yana ɗoruwa. To sai ya ɗibi kuɗin ya ce lissafa. Salmanu ki ya zola dubu abai ce kai ina maka ka lissafa mu. Ya fara irga irga, sai ga kuɗi sun taru sun wuce yadda ya karɓa, sun ga adadin da ake nema. Sai da ya tattara su da ko karɓa ya hannu, ya je ya biya. Da ya tona ramukan, mai tsira da aminci zo da hannayensa masu albarka masu girma, hannun da in kai mu baya da shi Allah zai ce da ni kai, hannun da in ya jefe ka Allah zai ce ni na jefe ka. Ya saka dabinan nan da hannayensa ya rufe, sai ga su ana ganewa sun tsiro. Nakhilun bi amin biruhu sara musbita, haka ne. Wa utika Salman bi shauqi habibina wala tatanaha law malatul bi Allah. To wannan a taƙaice shine. Mun ji tambaya na gaba.
A tambaya na biyu yana cewa meye hukuncin cin abu akan hanya?
Na.
Sai ya kawo misali, ya ce kamar dabino bisa misali.
A cin abu akan hanya hukuncinsa sai dai a ce a ɓangaren muru'a ba zai zama laifi ba. A muru'ance ne zai zama laifi a bakin titi kana cin abu. Malaman hadisi na da masu tsaurara wajen riwaya, in mutum aka gan shi yana cin abinci a kasuwa ba su karɓi riwayansa ba saboda muru'a. In aka ga gefen hanya ya tsuguna yana fitsari a cikin jama'a, ba wai a daji ba, nan ma ba su karɓi riwayarsa ba saboda wai irinsa bai kamata ce annabi ya ce. A muru'ance komin gaskiyarsa sai ya zama ta ɗan ragu a riwa a muru'a misali. Wannan shi ne.
Tsugudawa ma ba ma magana.
Tsugunawa dama, amma a bakin hanyar jama'a na wucewa gefen hanya ba sa bari. In a daji ne, hanyar da ba kowa, kamar yanzu bayan gari a titi a gefe ba matsala, amma inda jama'a na ta wucewa, mutum na wuce shi na fitsari.
A tambaya na uku yana cewa suwaye marubutan manzon Allah sallallahu
Marubuta annabi sallallahu alaihi suna da yawa, suna da yawa. Sai dai kawai a ce wato a ce ana maganar sun fi mutum 30 wanda kowa zai ce ni ma taɓa sani rubutu, ni ma taɓa sani rubutu, ni ma taɓa sani rubutu. Fitattu a cikinsu akwai Khulafa'ur Rashidun, duka marubucinsa. Akwai sai da ɗan Sabit da ya rubuta Qur'ani, marubucinsa. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan marubucinsa. Duk dai manyan wannan duk suna nan da dama a muhajiran da ansaru duka wanda kita su rubuta masa wahayi sallallahu alaihi wasallam.
A tambaya na
Amma Zaid ya fi su ɗan Harisata yawan rubutu saboda makocin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Bayan makotaka kuma gashi makoci ne na farko, na biyu kuma matashi ne annabi ke yawan kira sai rubuta wahayi. Abin da ya zo cikin Sahih Bukhari, kitabu Badil Wahi, hadisin tattara Qur'ani, ya Abubakar na ce masa innaka shabun aqilun la nattahimuka, kai zai saurayi ne mai hankali, ba mu tuman ka walau ta fiska addini ko ta fiska amana, da haka muke so mu ɗaura ma tattara Qur'ani a wuri guda. To wannan shi ne.
A tambaya na huɗu yana cewa meye hukuncin wanda ake bin bashin azumin Ramadana sai bai rama ba har sai da wata azumin ta zagayo?
Wanda ake bi Ramadana bai rama ba azumi ya zagayo, wanda ya zagayo shi zai yi. In ya kammala bayan an sha ruwa sai ya biya wanda bai biya ba na bara, amma kowane azumi ya siya ciyar da sa'i.
Tambaya na gaba yana cewa Na'am, yana cewa menene hukuncin bacci bayan sallan asuba?
Bacci bayan sallah asubahi, malamai suna karhanta shi saboda lokuta ne masu albarka. Alkur'ani ya yabi asubahi, ya haɗa sallar huɗu a aya ɗaya ko a jumla ɗaya, sai ya ware asubahi shi kaɗai ya faɗe shi. Tun da ya ce a ƙimis salata liduluki shamsu, to daga azhar ke ila ga saƙin layl har isha, tun daga azhar har isha a jumla ɗaya. A ƙimis salata, ka tsaye da sallah ya rasulullahi, liduluki shamsu, lokacin da rana yayi kauye daga zawal har zuwa dare. Kaga azhar, la'asar ya shiga, magariba, isha sun shiga gasar layl, wallahi idza gasar. Ana ji? Wa qur'anar fajr ita kadai aka ware ta, bi ma'ana wa salatul fajr. Inna qur'anar fajr ma'ana inna salatul fajr kana mashhudan ko kana mashhudatan. Ana ji ko?
Na'am.
A cikin sata dukkan ila ga sakin layl wa qur'anar fajr, inna qur'anar fajr kana mashhuda. Cewa wato sallan asubahi, wato lokacin da mala'ikun dare da na rana suke haɗewa. Na rana za su bar aiki, a na dare za su bar aiki su miƙa na su shift. Yadda kasa ana yin night shift da morning shift tsakanin ma'aikatan asibiti, haka mala'iku su masu akwai na rana, akwai na dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna Allah yabsutu yadahu. Ana ji? Inna Allah yabsutu yadahu limusi'il layli, inna Allah yabsutu yadahu fi nahari, yabsutu yadahu limusi'il layli, yabsutu yadahu fi nahari limusi'il layli liyatuba alayhi, wa inna Allah yabsutu yadahu limusi'in nahari, yabsutu yadahu bil layli limusi'in nahari liyatuba alayhi. Aka makarin ma zamana kullum idan gari ya waye, Allah zai buɗe tafinsa na rahama dan ya yafe wanda ya kwane na zabo. Idan dare ta yi, Allah zai buɗe tafinsa na rahama dan ya karɓi wanda ya wuni na sabo in ya tuba. To lokuta ne masu albarka, shi yasa ba su a yi bacci, amma ba wai baccin kansa wani laifi ne da yake da hukunci ba. Allahu alam. Cewa
A tambaya ta gaba yana cewa wani laifi Ƙaruna ya yi wa Annabi Musa har ya sa ƙasa ta haɗiye shi?
To laifin da Ƙaruna Annabi Musa, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi wa ataina min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ul quwwati iz qala lahu la tafrah, bi ma'ana la tafkhar. Inna Allah la yuhibbul farina, la yuhibbul fakharin. Wabtagi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. To laifin da yin shine wato da talakan shi Ƙaruna bai da komai, yana fama da talauci, ko abin da zai ci bai da shi. Yanayin Musa ya bashi addu'ar da zai yi. Daga baya dai bayan kai kawo Musa ya bashi, ya zama ismi ne ismul azam. Da ya kuɗi sai kuma hasada ya shiga tsakaninsa da Musa. Gani yake still ga yafi kowa kuɗi a Bani Isra'ila, amma Musa ake girmama ba shi. To dama kalla innal insana la yatgha. Allah don me ya ce an ra'a mustaghna. Allah sai da ya rantse da zata ce wallahi mutum yakan yi girman kai. Yaushe? Yace a lokacin da ya ga ya wadata. Talaka ba shi ba girman kai, dan talauci ya riga ya saita shi. In ya girman kai ya ci. Ana samun talaka mai girman kai da alright, amma it's very rare saboda babu dalilan girman kan. Ana gane wannan? Amma shi Ƙarun saboda ya yi kuɗi sai ga ai shi ya fi cancantan girma ba Musa ba. Na haka wannan ya sa hasada ya shige shi. Annabi Musa suna cewa yana wa'azi, sai Ƙaruna ya je ya haɗa baki da wata karuwa. Karuwar ta zo, idan Musa yana wa'azi in ya faɗi haddin mazinaci, ya ce ga hukunci a addinin su kisa ake mara, jefe shi za ya mutu, kama shi na zina tun in ba zawari ne kamar yadda yake a shirya misali. To shine da ya je ya ce ka tsaya, ki tsaya idan ya faɗi laifin mazinaci ya faɗi abin ki tambaye shi ko shi ne abin ya faru da shi.
Hukuncin kenan. In ya ce eh, ki ce to ga cikin nan a cikin kishi ya miki. Ta sa ƙwarya a ƙarƙashin riga ta rufe cikin ta, ta yi da'awan cewa tana da ciki. Ta zo ko ta yi haka. Annabi Musa na wazi da ya faɗi haddin ta ce ko kai ne? Ya ce ko ai ba ni ba, ko wai ai shari'ar Allah la tuhabi ahadan. Ita shari'ar Allah ba daga kafa, ba compromise wa kowa. La tuhabi ahadan. Da haka sai ya ce, sai ce to ai ko haddi ya hau kanka dan ga cikin nan kai kanmu. To a take saboda fishi, Annabi Musa mutum ne mai in yi fishi abun akwai ban tsoro. Sun ce gashin jikinsa sai da ya miƙe ya huhu da rigansa ya fito. Ya ce ni ɗin cikin firgici da tana zana sai da ƙwaryan ya faɗi. Ni ɗin sai ta ce ƙaruna ne. Ana ji? Ta ce ƙaruna ne. Da ta ce ƙaruna ne shine sai Allah kuma a wurin sai ya bashi dama. Allah in annabawa aka cuce su ko aka yi musu abin da ba daidai ba, ana ji, yakan ba da dama, yakan ba da dama sai ya ba su daman, kamar yadda lokacin da aka jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari, a sunan shi, a Ɗaifa. Kaga mala'ika ya bayyana masa ko mala'ika mai wanda aka daura wa alhakin duwatsu. In shi ta baktu alaihim akshabai, in kaga dama Allah ya horar mun kai yanzu, ya hora maka ni, sai in haɗa duwatsun garin nan in kifa su su mutu gaba ɗaya. Annabi ce la, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah kashe su ba san ni ba ne.
Sallallahu.
Arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Abin da nake ƙauna Allah ya fitar daga tsatsun su wanda zai bauta masa ba dai azam tare ya ɗauko mai ba.
Na'am.
Da haka ba so nake a kashe su ba. To shi ma Musa a matsayin sa na annabi Allah, Allah ya masa wannan.
Na'am.
Sai ce Musa na baka ƙasa ta hukunta maka shi. Duk abin da kace ƙasa ta marsa marsa. Yana cikin fishin da lahaza na fishi, lahazatul ghadab. Sai ce ya ardu kuzihi, ƙasa kama mun shi. Ta fara haɗe shi, yana kuka yana Musa zumunta, Musa bai kula ba. Bai ma riga sana ba har ƙasa ta haɗe shi. Shine fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh.
Na'am.
Fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Laula amanna Allah alaina la khusifa bina.
Na'am.
Wayka annahu la yuflihu kafirun. Allah kuma ya bi su da cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Sadaqa Allahu alazim. Allah ce take muka ce kasa ta haɗe shi. Lokacin da yake gani ya takama da kuɗin nan, waɗanda yake birga sun ce ya laita lana misla ma utiya qarunu innahu lazu hadin, ina ma mu samu abin da Allah ya ba qarunu. Kai qarunu akwai babban rabo, tunda mutum ne wanda yawan dukiyansa ta kai ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwati izga laqam la tafra. Ba fa akwatunan kuɗi ba manaja, ba taskokin kuɗin shi ba
Na'am. Na'am.
Makullayen fa, makullayen taskokin kuɗi suka katti suke ɗaga da ku suna wahala suna jin nauyi kamar su ɗibi kaya.
Na'am.
Makullaye dole kai da ni, makulli ya fi abin da aka kulle ci, wato abin da ake kulle a ɗaki ya fi makulli yawa.
Na'am.
Ko bai fi ba? To in makulli ya nauyi ya ilahi, abin da aka kulle a taska kuma ya nauyin sai Allah kaɗai ya sani.
Na'am.
Allah sai da ya ce ma inna mafatat, Allah bai taɓa faɗin nauyin makulli alƙur'ani ba kamar sai nan wurin.
Na'am.
Ana ji? To shine sai ƙasa ta haɗe shi. Yanzu maganar da nake da ku yana nan yana ta dulmuyawa a ƙasa bai gama isa ba. Eh, to kuma sai Allah kuma da Allah kuma yadda yake daban sai da Musa ce Musa ka tuna sau nawa ƙaru ne ya kira ka? Sai ce ya Ubangiji ban tuna ba, ina cikin fishi. Ana ji? Sai ya ce to ya kira ka sama da sau 70 baka amsa ba, yana kira ka zumunta baka amsa ba, da ni ya kira sau ɗaya da na amsa. Musa ka san me yasa baka tausaya ƙaruna ba? Sai ce Ubangiji ban sani ba. Sai ki dan ka san ba kai ke shi ba shi yasa. To shi Allah wajen ban tsoronsa da kishin bayinsa da cewa in an ambace shi an tsira, nan ya tallata mana ambaton shi don mu yi ta ambaton shi, waskuru ni azkurkum washkuru la takfurun. Kowane hali muke ci, ko muna cikin sabo mu ambaci Allah mu tuna shi mu daina mu tuba.
To a lokaci guda kuma ya nuna kishin bayansa ko yaya suke, akwai ban tsoro tsakanin Allah da bayi. Kaga Musa shi Allah yake so, shine zaɓe, wannan kuma kafiri ne, amma tunda ya ta kira ba amsa ba sai Allah ya ce. To wannan shine a taƙaice Karuna.
A mai tambaya na gaba yana tambaya, menene tabanni?
Tabanni da Turanci shi ake cewa child adoption. Daga Ibnu ne, ana ji sunan ɗa. In aka ce tabanna wa aladan, tabannahu, tabanna fulana, tabanna fulanun fulana, wani ya mai da wani ɗansa, ba ɗan shi ba ne, ya yi adopting ɗinsa ya mai da shi ɗa. To da ana yi a jahiliya, musulunci ya zo ya soke. Kuma da aka zo sokewa sai aka ɗauki hadisar da tafi tsada, shaksiyar da tafi daraja duniya da lahira, aka buga misali da ita. Jama'a, babu kama Annabi Muhammadu ko a sama ko a ƙasa. To sai Allah ya buga misali da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabannin Zaidu dan Harisata tun kan musulunci ya zo. Lokacin Zaidun nan an sato shi ne aka saida shi a kasuwa. Hakimu ɗan Hizam ɗan Kuwailid al-Asadi ya gan shi ya siyo shi magwaggwansa sai da Khadijatu bintu Khuwailid al-Asadiyya. Da ya kawo mata kyauta, ita kuma ta ba Annabi kyauta sallallahu alaihi. Na sha ga yan uwa, ba a taɓa wanda kidnapping ya yi amfani duniya da lahira kamar Zaidu ɗan Harisa ta bai da abin da zai biya su, wallahi ko aljanna ya biya su bai biya ba. Wanda suka sace shi ba, ko aljanna ba su bai biya ba, don aljanna bai kai Annabi ba. Shi wannan sacewan gida Annabi ya kawo shi, haka shi da su sai godiya. Kenan Zaidu radiyallahu anhu ardahu aka saida shi ya do gidan Annabi. Ai kaga wannan abu yayi daɗi. Ya so Annabi, Annabi ya so shi. Jama'a, babu kaman irin wannan bawan Allah nan. Babban sa ya gan shi a Makka. Wannan ba kamar zai dume ce ni ne ka gane? Ce babba na gane ka. Kana ina ne yanzu a nan garin? Ya ce ina wajen mai gidana shine Muhammadu Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to bari in je ɗauko babanka. Ya je ɗauko baban shi ya zo. Suka je suka samu shugaban halittarsa. Ya sayi da Bani Hashim, ya sayi da ƙaumi, jina fi waladina, mun zo kan ɗanmu ne, ka kyautata mana, ka ba mu fansan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce awa khairun min haza? Shi kuma ka'idan Annabi kenan, ba a taɓa neman abu wurinsa bai baka ofa da yafi wanda ka nema.
La ilaha illallah.
Wallahi haka Annabi yake. Komai aka nema sai ya ce ba zan ma fiye da wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Ba na ma fiye da wannan bai ce Rasulullahi menene? Ya ce zan ba shi zaɓi, in ya zaɓe ku ɗauki shi kyauta sai kun ba da komai, amma in ya zaɓe ni fa, fa ma ana billazi akhtaru ala man ikhtarani shay'an. In ya zaɓe ni fa, to wallahi ni a tsari na, a ka'ida na, bana zaɓen komai kan wanda ya zaɓe ni. Kuma da nazo ni dan sai ya Rasulullahi mun gode da mu ma kai muka zaɓa. In dai baka zaɓin komai kan wanda ya zaɓe ka, wallahi kai muka zaɓa. Ashe kenan ba ka zaɓi komai akan mu. Mun gode da wannan ibara. Wannan ibara ta yi daɗi. Ita kanta ya kata mai maulidinta cewa Annabi ya ce wallahi wallahi ma ana billazi, al'ada sai kenan, ma ana billazi akhtaru ala man ikhtarani shay'an. Ni a ka'ida ta bana zaɓen wani abu kan wanda ya zaɓe ni. Ya rasu wallahi ka shaida, Allah shaida, kai muka zaɓa. Ashe kenan muna da albishir daga gare ka, ba za ka zaɓi komai akan mu ba, tunda mun zaɓe ka fiye da komai. Allah ya tabbatar mana. Zaidun nan Annabi ya kama hannu a gaban iyayen suna kan a sai baban iyayen suka dubi Zaidu, yanzu ka zaɓi ɗaya ce akan bauta? Sai ya ce wallahi ni na san me na gani wajen wannan mutum, wallahi ba mai raba ni da shara ba. To a nan take Annabi da karamci, Annabi da ɗiyauci halacci, ya kama hannun Zaidu a gaban iyayen ya kai shi har ƙofar Ka'aba suna kallo. Ya ce jama'a duk duniya ku shaida, daga yanzu Zaidu ya zama ɗana na ciki na, kar ku ƙara kiran Zaidu ibn Harisa, daga yau sunan Zaidu ibn Muhammad. Da Qur'ani ya sauko, Suratul Ahzabi ta sauka, aka soki tabban, ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Waɗanda kuka ce ‘'ya'yanku ne, daga yau Ƙur'ani ya soke ba ‘'ya'yanku ba ne, wannan kuka faɗa da bakin ku, kira su da sunan iyayensu, shine adalci wurin Allah. Udum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba, in ba ku san iyayensu ba kuma, kamar irin Salim Maula Abi Huzaifa, Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manaf bai san da yaron bawansa Salimu, ba a san baban Salimu tun yana ƙarami, bai san ma waye baban shi ba, aka sace shi aka sai da shi zuwa nan Abu Huzaifa. Shi ma kaga da sa ran zai zo ya zama sahabi annabi, shi aka sato shi. To Salimun nan da aka soki tabanni, kaga ba a san sunan babansa ba. Udu li abahim ba zai aiki kanshi ba, sai dai fa illam ta'lamu abahum fa ikwanukum fid dini wa mawalikum. Sai ce Salim maula Abi Huzaifa, saboda wa mawalikum da Qur'ani ce, in ba san iyayensu ba to yan uwanku na addini ko ma barorin ku ne, sai a ce masa maula Abi Huzaifa. To Zaidu kuma sai aka ce masa mene? Zaidu bin Harisa da Qur'ani ce. Da Allah ya tashi fanshe masa, sai ya zama a sahabi 100,000 da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai sunan sai zo Qur'ani. Falamma qada Zaidun mina wa tsaran zawwajnaka. Da aka zo auren Sayyida Zainab bint Jahsh, annabi sai so ya karrama Zaid saboda biyauci da ba kowa na sare annabi ne da aure, saboda tsananin kyanta da darajanta, kabilanta ta wajen uba Banu Asadin ne, ba a maganar ta wajen uwa, sun fi duniya da lahira daraja, saboda uwar ta goggon manzon Allah ce sallallahu, ba taɓa dangi kamar na annabi ba. Sunanta Umaymatu bintu Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Sayyidina Abdullahi. Tsananin son ɗanta ɗan uwanta Abdullahi. Sunan mijinta Jahshu ɗan Ri'ab, baban Zainab bintu Jahsh kenan. Da ta haifi ɗa namiji, ita Umaymatu sai ta ce a sa sunan ɗan uwana Abdullahi, sai aka sa Abdullahi bin Jahsh ne zama sahabi. Sunan baban manzo Allah aka sa masa sallallahu alaihi wasallam, saboda shi baba annabi kawunsa ne Sayyidina Abdullahi. Da aka sake samu Abdullahi na biyu, take a sa ƙarami Abdullahi ƙarami Ubaidullahi, duk da shi jalala ta haushi ya zama Kirista daga baya, Allah ya sauke. Ana ji shi Ubaidullahi kenan, amma Abdullahi Jashin ya yi shahada musu. To Zainab bintu Jahshin da ita da Abu Ahmad duka ƴan uwansa ne. To sai da Zainab bintu Jahshin da farko sai suka ce ƴan uwan suka nuna a duk da dai Zaidun na asalinsa Banu Kalbin ne Alqudai, amma kuma ai ba a manta ba an taɓa sai da shi ya zama bawa. Ita kuma wannan matar fa daraja ne da ta Banu Asadin ne ta wajen uwa, ko ta fi kowa da kowa ma dan dangin annabi. To da basu karɓa ba sai Qur'ani sai ku ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minati idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man yasi Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Mu'mini bai isa ba kowa ya shi, mu'mina ba ta isa ba su da wannan dama. Allah da manzon su yanke hukunci su ce wai suna da zaɓi, da humul khiyaratu min amri, ba su da zaɓi. Allah da manzon suka yanke hukunci, wani zaɓi Allah da manzon su ai ya bata bata bayani. Suna ja ka Abdullahi Jashi yace ni na Jashi yace na sallama Allah da manzon su, shi yayan ta kenan. Ita ma Zainab ta ce na sallama, aka yi aure. To aure dai zama haka dai, shi zai dumbai jin daɗin zama. Kullum yana koka annabi sallallahu alaihi wasallam, kamun izini in sallame ta, kamun izini in sallame, sai ya ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matanka ka ji tsoron Allah. Hikima a bari ya aure ta saboda a soke hukuncin tabanni da shi. Gashi ya auri mace ko in ya sake ta Allah ne zai aura annabi ta. Kaga da ɗansa ne da ba zai saki mata shi ya aura ba. Shine wa tukfi fi nafsika man la mubdihi wa takshan nasa wallahu akbar taksha. Ya zo like kana ɓoye abun nan a ranka, ba ka so a gane cewa daga baya matan nan ba ta zauna ba, Allah kuma zai auro maka ita daga baya. Saboda abun nan maka nauyi, kana jin nauyin mutane, ba wai kana jin tsoron mutane ba, a'a, dan ka sa annabi ya fi ƙarfin tsoron kowa. Ka je ƙarshen su ayoyin ka ji, allazina yuballiguna risalatillahi wa yakshawnahu wa la yakshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ba annabi ba, mamun sama manzanni, allazina yuballiguna risalatillahi ba su ne mamun ma'aiki ba, ba shi ne imamul anbiya wal mursalina ba. To mamun ma ba sa tsoron wani sai Allah. Ina ga liman an taɓa ma musu fili man tsoron Allah wane mutum? Ko ana yi wani waje banda shugaba halittar ana ji wala yakhshawna ahadan illa Allah. To wannan sai zai biya rabu da ita ba tare da nemi izinin annabi ba. Shine falamma qada zai dumina wa tsaran da ya sallame ta sake ta gama idda, zawwajnaka. Allah ce ni na daura auren, kar wani ma ya ɗauki magana wanda duk ya kunguni da ni yake, ba iyayenta da masu daura. Bai ce wai amarnaka anta tazawwaja biya ba, no, zawwajnaka ha. Sai da Zainabu Hadisi ingantacce, tana yi wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam alfahari da wannan: zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allah min fawqi samawati sab. Ko ba iyayenku suka ɗaura muku aure, ni kuma daga sama Allah ɗauro auren. Jibrilu ne ɗan saƙo nasa, isarwa ne kawai ce an ɗaura aure, ba wai za a ɗaura ko umarni a ɗaura da nassin Qur'ani. To wannan a taƙaice shine tabanni himani.
Na. A tambaya na gaba ya ce wani sahabi ne aka haɗa Ƙur'ani complete a zamaninsa?
A wani irin wani sahabi aka haɗa? Sahabbai da yawa zamanin su aka tara Qur'ani. Oh, wani khalifa yake so ya ce?
Khalifa ina zaton.
Yawwa, to in khalifa ne Abubakar ne.
Na'am.
Lokacin da aka yi yaƙin Yamama, hijja tana da shekara 12, 13, ana ji, aka samu mahaddata Qur'ani da yawa suka yi shahada. Da suka yi shahada, da aka da gida, Umaru abin ya tashi hankalin, sai ya samu Abubakar khalifa, ya ce: ya khalifata Rasulillah, laqad istaharra al-qatl fil qurra'i yawm al-yamama, ara an najma al-Qur'an. Kisa yayi yawa cikin mahaddata za a yaƙin Yamama, ina ganin lokacin mu tara Qur'ani, in ma da suka yi ta mutuwa tun za su rasu su kare fa, Qur'ani ya kare kenan, gara mu tara. Sai ce: kai za ka mu'mini ne abin da ne bai ba, wallahi ba don kai ba ne, kowa sai ya ga wannan su tashi ka bani waje. Umar ya ce: wallahi wa khairu, wallahi wallahi alkhairi ne. Ka ga nan shi Umar bai ce wa annabin yayi ko ya ce zai ba, amma abin ki ƙarfafa alheri ne, musulunci bai kin alheri.
Na'am.
Sai ce: ina fata Allah ya buɗe zuciyanka yadda ya buɗe nawa, kai ma ka bi wannan. To a nan ne fa sai Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ana ji, Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ba da dama a da ya ce Allah ya karɓi addu'an nasa. Da Allah ya karɓi addu'an nasa, sai ya buɗe zuciya Abubakar, sai ya ce a kira mu Umaru. Da Umaru ya zo sai ya ce masa: ni ma na ga ya kamata a tara Qur'anin nan, ta yanzu a za mu sa ce a ai marubuta a sakataren Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi mutum 30 ma, amma dai ba wanda ya fi lizimtan Annabi har zuwa al'ard al-akhira, bitan Qur'ani na ƙarshe da aka yi Ramadana, Annabi na ƙarshe a duniya, babu kaman Zaidu dan Harisat. Sai suka aika masa yazo, suka ce: innaka shahabun aqilun la nattaimu, kai saurayi ne mai hankali, ba ma tuman ka ta wala addini ko ta wajen wannan, dan haka muna so ka tara Qur'ani. Ya ce: a sannu manya, yaushe Annabi ya rasu har kusa ne abin da Annabi bai ce ayi ba? To wallahi kusa in tattara duwatsun garin nan Madina din mun sauƙi akan na abin da Annabi bai ce ayi ba. Da haka ya tafi. Suka ce: muna fata Allah ya buɗe zuciyanka kai ma. Shi ma dace ya yadda. Sayyidina Zaid dan Harisata ya ce: fa akastu atatabba'ul Qur'ana min al-usubi wal lihafi wa sudurir rijal. Wannan da nassin Bukhari, kitabu Badil Wahi. Yace sai na bi ina tattaro Qur'ani daga dukkan abin da ake rubutu da shi, na duwatsu ne, na tankan dabino ne, na kirazan mazaje ne, ana ji, na fatu, ina tattarowa hanna hatta faqattu ayatan min suratul Ahzab fawajadtuha inda Khuzaimah ibn Thabit.
Na'am.
Har wata aya da ban samu ba a suratul Ahzab, yayin sami da wajen Khuzaimah ibn Thabit, ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma adullah alayhi fa minhum man qada wa minhum man tabdila. Har aka zo ayar suratul Tauba na laqad ja'akum zuwa ƙarshe. A taƙaice dai aka tara Qur'ani wuri guda. Wannan rubutu na Zaidu ba ɗigo, ba ‘ya'ya, ba wasali.
Na'am.
Da ali da alaihim da galabihim duk ɗaya, da iyaka da ataka duk ɗaya tunda ba ɗigo, da na abudu da bi abdin duk ɗaya, da nasayin da bisabin duk ɗaya.
Na'am.
To ana nan zamanin Umaru sai aka samu wani mutum ya shigo ya ce ya musulunta, a biya masa Ƙur'ani, wani balarabin ƙauye. Sai wani ya taimaka sai masa zai biya masa suratul Tauba. Da suka zo faɗin Allah wa azanu min Allah wa rasuli ila an-nas yawmil Hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Sai mutum ya biya masa anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasulihi, bana rasul ma'tufun ala al-mushrikin, a'udhu billah. Cewa ga kuwa daga Allah, cewa daga yau ba ruwan Allah, ana ji, da mushrikai kuma ba ruwansa.
Ranar hajji mai girma, daga yau kowa ya sani, daga yau ba ruwan Allah da mushrikai, kuma ba ruwan manzonsa da mushrikai. Haka ayat take asali. To amma da aka yi kisa wa rasuli, sai zan ba ruwan Allah da mushrikai, ba ruwansa da manzonsa, a'udhu billahi. Balarabe ka ce to idza kana Allah bari'a min rasuli, to wai barantana shi kuma da ya shigo yanzu. To sai Umar ya gyara masa, ba haka ake karatu ba. Daga nan ya doka ba wanda zai koyar da Qur'ani sai wanda ya san nahu. Daga nan amma a kasa Qur'ani juz'i 30, izu 60, nisu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura an yaya biyar a yi kumsa, aya 10 a yi kuri, a yi masa wasali da ‘ya'ya da komai. Wannan ba yi ba sai zamanin Abdulmalik dan Marwana, hijira ta shekara 75.
Na'am.
Hajjaji ibn Yusuf as-Saqafi shi wannan. To kaga wannan su ne marahil na tattara Qur'ani tun daga zamanin Abubakar din har zuwa inda ake, har zuwa inda aka zo zamanin wannan shi wannan ta wajen tattara shi kenan.
Na'am. Na'am.
Wajen kuma ruwatu nasa da yake ko zamanin Usmanu, ana ji, kafin Abdulmalik dan Marwana, zamanin Usmanu kafin mu ji Abdulmalik a tara Qur'ani a kasa juzi 30.
Na'am.
Zamanin Usmanu na fa Allah ya kara masa yarda, da aka je yaƙin Azerbaijan, sai sahabi Uzaifa ibn Yamani, Allah ya kara masa yarda, shi da babansa duk musulmai ne.
Amin.
Sai ya ga waɗansu suna jayayya kan Qur'ani. Wannan ya ce qira'ati khairun min qira'atika li annani aqra'ani ha Ibn Mas'ud ibn Ummi Abdi. Qira'ati khairun min qira'atika li annani aqra'ani ha, misali, ana ji ko? Li annahu aqra'ani ha, kamar ya ce Miqdad ibn al-Aswad. Wannan ya ce qira'ata ta fita ka, dan Mas'ud ya koma min qira'ata ta fita ka, Miqdad ya koma min qira'ata ta fita ka, ana ji?
Na'am.
Abu Darda ya koya min qira'ata ta fita ka, Abu Musa al-Ash'ari ya koya min. Malaman wato da ɗaliban Sham ne da ɗaliban Iraq ake jayayya kan qira'a.
Na'am.
Da ya ji wannan sai maza ya runtuma ya koma gida Madina, ya samu sarki musulmi Usman, ya ranka dai adrik hazil ummata qabla an taktalifa fi kitabiha kama ikhtalafa al-yahud wan nasara. Maza maza ka riski wannan al'umma tun bata jayayya kan littafin da yadda wani sa suka yi jayayya ba. Usman ya sa aka kira mutane aka yi taro. A ƙarshe shawara tsaya a rubuta kwafin gwamnati a aika dukkan jihohin musulunci manya, a ƙona wanda ya saba masa, na ƙona na binnewa a binne, kamar wanda ke cikin dutse sai dai binnewa da kafaɗar raƙumi da sauransu kan ƙashi. To shine sai kan kowane kofi sai aka ce a karɓo tsohon kofin da aka rubuta zamanin Abubakar. Dama yana nuna Abubakar lokacin aka rubuta shi, da ya rasu ya kuma nuna Umar, da Umar ya sha da ya kuma nuna yarsa Hafsa. Sai da Hafsa radiyallahu anha sai aka aika Usman ya ce ta ba da aron wannan kofi, za a kofi za a da mata da shi. Ta bayar, aka ɗauko tsohon marubucin da ya rubuta da ransa lokacin, shine Zaidu dan Harisa, wanda ya rubuta tsohon kofin ke. Usman ya bashi mataimaka Qurayshawa guda uku, Abdullahi bin Zubair, Sa'id ibn al-As da Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham. Ya ce wa wannan guda uku, idan kun yi jayayya kan lahaja ku rubuta da lahajan Quraysh dan annabi ma Quraysh. To a nan aka tattara Qur'ani, aka yi transcribing ɗinsa into several copies. Copy ɗaya aka tura Makka, ɗaya aka bar shi a Madina, ɗaya aka tura Kufa, ɗaya aka tura Basra, ɗaya aka tura Sham. Ana ji ko?
Na'am.
To na Madina shine masa copy, in an yi jayayya wurinsa ake komawa sulhunta. To kowane kofi an haɗa shi da malamin kira'a. To kowane malamin ya sauka a garin sai almajiran kira'a su kewaye shi. To fitattu a ciki suke zama malaman kira'a. Yanzu makarantar Makka misali da aka tura, fitaccen ɗalibi da ya fice a kira wanda Allah ya bashi rabo nasibi ya zama fitacce ba kamar sa, shine Abdullahi bin Kasir al-Makki. Ya rasu ja ta shekara 120. Shine fitaccen malamin kira'a na Makka wanda su Bazzi almajiransa. Ana ji ko? Fitaccen malamin kira'an da ya fito wanda ya fi kowa daraja a Madina, Nafi'ul Madani, malamin da wurinsa kira'arsa muka haddace Qur'ani, alhamdulillah. Riwansa almajiransa da Warshu da Qalun. Tare da akwai malamin sa Yazidun Qaqafa wanda tabi'i ne, ya ga sahabbai, ya ma ja sahabbai sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tabi'i ne shi. Kuma ya fara koyar da Qur'ani tun yana shekara 50.
Mm-mm.
Kaga lokacin da sauran sahabbai sosai, sauran shekara 50 ma sahabbai su kare. Amma duk da haka almajirin sa Nafi'u sai zo ya fi shi shahara da zama samun riwaya mutawatira. To a taƙaice akwai Nafi'ul Madani, Akwai Asim al-Kufi, malamin Iraq, shine malamin Hafsu da Shu'ba. Ana ji? Akwai mun faɗi Abdullahi Kasir al-Makki, mun faɗi Nafi al-Madani, mun faɗi Asim al-Kufi, mun faɗi Abu Amr ibn al-Ala, mun faɗi Abdullahi ibn Amir, mun faɗi Kisa'i, mun faɗi Hamza ibn Habib az-Zayyat al-Kufi shi ma. Sannan ragon uku su ne Abu Ja'far Yazid ibn Qaqa, malamin Nafi al-Madani ne kenan. Wannan ce ya fara koyar da Qur'ani tun ya da shekara 50. Daga shi sai Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami, daga shi sai Khalaf al-Ashir, shine na ƙarshe, ai shi zaki sa al-Ashir na 10. To wannan su ne fitattun malaman kira guda 10.
Na'am. A tambaya na gaba yana cewa yana neman ƙarin bayani akan hadisan nan. Ya kawo hadisi guda biyu. Nadar Allahu imrin sami'a minna hadisan fa hafizahu hatta yuballighuhu ghayruhu kama sami'ahu.
Nadara Allahu imran sami'a maqalatana wa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba muballagin aw amin samin. Haka ne hadisi yake ko?
Na'am.
Shine dai.
Na'am.
Da lafazi ko da ma'ana.
Na'am, na'am.
Allah ya haskaka fiskan wanda ya ji magana ta, inji manzon. Sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a fa rubba muballagin aw amin samin. Allah ya haskaka fiskan ko ya haskaka bawa gaba ɗayansa ma Allah ya haskaka shi, wanda ya ji zance na ya haddace ya kiyaye ya isar ma wanda bai ji ba. Sautari wanda aka kai ilimi ba a gabansa aka yi ba, sai ya ma ya fi fahimta akan wanda ya kai masa ilimi.
A hadisi na biyu da ya kawo, la'ana Allahu sariqu yathriq al-bayda fatubdaw yadahu asumma yaqdaw al-habla fatubdaw yadahu.
Annabi ya ce kai kai kai, Allah wadaran barawo, hannunka mai tsada ba fa kasuwan sai da hannaye ko akwai? Ba fa inda ake samun wani replacement ko wani abu in ba na roba ba. A ce ka je ka saci kwai a dalilin kwan a yanke hannu, in ban da takaici na ɓarawo. Allah wadaransa, in ji maki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ya saci igiya, a auna igiyar ta kai rubu dinar a yanke mar hannu, ko ya saci ire-iren abubuwa da suke tawafe ba su da kima, tafiya jiddan, ba za ka auna su da darajar hannu ba. Ya zo mai hannu ɗaya daga ran nan ina ranar ta. A ce ya sai da hannunsa ya sayi kwan kaza, ya yadda ya rasa hannu akan kwan kaza, wannan irin lalacewa ne. Ko ya rasa hannu akan mai kan igiya na ɗaure jaki. Na'am. Allahu a'lam. Sai me?
Hadisi na gaba yana cewa menene ma'anar daruri da nazari? Nazari.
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 Nazari dai yana nufin theoretical, daruri kuma wanda yake necessity, wanda yake na dole dole. Shine ban sa wani context ya ɗebo su ba. Allahu a'lam. Sai me kuma?
A tambaya na gaba ce menene ma'anar tajalli?
To ya san tajalli ne, bana tana nemi tajalli. Tajalli lugatan yana nufin manifestation, bayyana. Ana ganewa?
Na'am.
Tajalla ai zahara. Ana ganewa?
Na'am.
To a istilahi kuma tajalliyatu na Allah muna ce musu da turanci divine manifestation. Wato Allah yana da dama. Mu yanzu in Allah ya tashi mana bayyana, da yake makafi ne ba za mu iya ganin zatinsa ba, mu kurame ne ba za mu iya jinsa kai tsaye ba mu, to yakan mana tajalliyatu ne ta hanyar ayyuka. Duk da Allah ya tashi nuna masa akwai Allah, ayyukansa yake nuna mana. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Dan me yake? Li ta'lamu adada sinina wal hisab. To duk waye wannan? Sai ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Kuma me yasa Allah yayi? Yace duk bai waɗannan ba sai dan gaskiya. Nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. In ya sake kewaya da mu, inna fi ikhtilafil layli wan nahar wa ma khalaqallahu, ana ji? Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqallahu fi samawati wal ardi la ayatin liqaumin yu'minun. Sani sabawan dare da rana da abin da ya halitta a sammai da ƙasai, wallahi ya yi aya ga masu imani. Da haka mu Allah ba zai mana tajalli a zati ba dan ba mu isa ba, zai mana tajalli da sifofinsa ba dan ba mu isa ba, ba zai mana tajalli da sunansa ba, sai ayyuka ne muke mubashara da ayyukan Allah. Ba za mu ga almumitu ba, amma za mu ga almayyitun da amatahu Allahul mumit, amatahu man almumit subhanahu wata'ala. Ba za mu ga mai kisan ba, amma za mu ga gawa waye kashe shi? Allah almumit. Kaga mun ga ake almumit ko?
Na'am.
Ba za mu ga almuhyi ba, amma za mu ga hayyun allazi ahyahu almuhyi. Ana ji? Ba za mu ga mai shuka ya tsira ba, ya kuma ce shi yayi. Inna sababna al-ma'a sabban summa shaqaqna al-arda shaqqan fa ambatna fiha habban. To wannan duka tajalliyat ne cikin af'alullahi ta'ala subhanahu wa ta'ala. Akwai tajalliyat a sifofi, akwai a sunaye, akwai a zati. Kowa a marhalar da yake. Annabawa su kaɗai Allah ke tajalli a gare su a sunayensa da zati, ba sa wuce nan su ma. Misali, ana ganewa? Yasa da Musa ya nema a duniya arini anzur ilaika, kace lan tarani. Amma a sunan Allah da sifofi ai kaga yana gani, yana tajalli. Wannan makami ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai
Masu tambaya na gaba yana cewa ta yaya ake yankan dabba a musulunci?
Yankan dabba a musulunci, an kwantar da ita aka yi bismillah, ta kalli gabar, sai a yanka, a tabbatar wayannan jijiyoyi audaj da suke nan, a tabbatar sun yanku da kyau, sun yanku masu kawo jinin nan duka. In ta rage bata yanku ba da saura, sai sun yanku yankuwa mai kyau, a riƙe dabbar kuma a tabbatar kan da kaifi sosai, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza zabatum fa ahsinu az-zibha wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wal yana cewa menene, wal yahidda ahadukum shafratahu wal yuriza bihatahu. Allah ya rubuta kyautata kan komai, har dabban da aka kashe ka kyautata mata kan kashe ta. Kowannen ku in zai yanka dabba ya kyautata yankawa, in zai kisa ya kyautata kisa. Ɗayan ku ya wasa wukarsa ta yi kaifi dan ya hutar da dabban sa kar ta daɗe tana shan.
Mai tambaya na gaba ya ce me ake nufi da li'ani?
Abin da ake nufi da li'ani, wato masdari ne na la'ana yula'inu mula'anatan li'anan, kaman jahada yujahidu mujahadatan jihadan, kaman qatala yuqatilu muqatalatan qitalan. To me ma'anar la'ana yula'inu? Ma'ana sun yi tsine nenuwa, ya tsine wa kansa, ita ma ta tsine. Su yi Allah ya tsine wa mara mai ƙarya ni da ke, mutum da matarsa. Me ke jawo wannan? Idan mutum ya kama matarsa tana zina, Allah ya kiyaye. Misali, ayoyin da suka sauka na farko na haddi cewa duk wanda ya kama mace, duk wanda ya ce mace ya ganta tana zina sai ya kawo shaidu huɗu. Wallazina hum zati summa la tubi abati shuhada fajliduhum 80 jalda. Duk wanda suka jefi mata katangaggu da zina ba su kawo shaidu huɗu ba, kuma su bulala 80. Haka ayat ta sauka. Har lokacin da sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya ta. Sa'ad ibn Ubada al-Ansari al-Khazraji yana zaune a wurin. Yace ya Rasulullahi, hakaza unzilat? Yanzu ayan naka ta sauka ya Rasulullahi? Ce ƙwarai kuwa. Yace yanzu ya Rasulullahi, in kama matana da wani sai in tafi neman shaidu. Yau ai ba zan dawo ba su gama abin da suke ba, kuma in kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ba ku ji abin da wannan mutumin naku yake faɗi? Suka ji Rasulullahi, la tajid alai ya Rasulullahi, kar ka ji komai a kansa, wannan duk garin nan ba wanda ya kai shi kishi, saboda tsaban kishi sa bai taɓa wani bazawara ba sai budurwa, kuma wallahi bai taɓa sakin mata garin nan wani ƙarfi wani auren ta ba, sai dai ta bar gari saboda tsaban kishin sa. Annabi kuma da irin raha sai ce atajabuna min girati Sa'ad, kuna mamakin kishin Sa'ad, wa ana aghyaru min, ni na fi shi kishi, wallahu aghyaru minni, Allah kuma ya fi ni. Ana ganewa? To a taƙaice ana kan wannan hukunci sai Uwaimir al-Ajalani, Bukhari ya kawo hadisin, Muslim ma ya kawo shi, duk sarautar shi da sauran ashabu sunani, hadisin li'ani. Ana ji ko? Sai ya kawo ƙara, ya kawo matarsa tana da farko kawunsa ya gaya wa Asif, shine kawun baffansa kuma shine shugaban kabilarsu. Ka je ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye shi me hukuncin, kar ka gaya masa waye, ka ce kawai me hukuncin, ka ce masa idan mutum ya kama matarsa da wani, in ya kashe shi ku kashe shi, ku ce ya kisa. In ya faɗa ku ce ya kawo shaidu ko kuma bulala 80. In ya shiru ko bakin ciki ya kashe shi. In ya je nemo shaidu ko ka yada sun gama abin da suke. Me ya mafita? Da Asim ya je faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son magana, ya kore shi. Daga baya da ya dace, ya kuka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce gashi. Ya ce ɗana, baka zo min da abu mai daɗi ba, Annabi bai son wannan magana. Sai ya ce to dan ba kai ba ne kawo, ni zan je da kai. Ya Rasulullah, idan mutum ya kama matarsa tana idan ya kashe shi, a kashe shi a ce ya kisan kai. In ya je mutane kan yi za sun gama abin da suke. In ya shiru bakin ciki ya kashe shi. Me ya mafita? Haka shi ma bai ayyana ce na gani ba, dan da ce na gani sai da shi.
To duk da haka, tunda an fahimci haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to in kana tuhuman matanka ne, ka kawo shaidu huɗu ko kuma bulala 80 a bayanka. Shi ko sai ce wallahi ya Rasulullah, Allah ya san gaskiya na gaya maka. Allah a adalcinsa ba zai bari a zane ni bulalin da ban cancanta ba. Wallahi zai saukar maka da abin da zai kwaci bayana daga bulala.
Na'am.
Take sa ga wahayi na sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kammala sai ya biya musu. Yace qad nazala fika wa fi sahibatika qur'anun. Sabon wahayi ya sauka kanka kai da matarka, je ka kira ta. Ya je ya kira ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Wal khamisatu anna la'natullahi alayhi in kana minal kadhibin. Wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Wal khamisatu an ghadiba Allahu alayha in kana minas sadiqin. Wallahu dhalika wa rabbuka tawwabun hakim. Ya biya musu, sadaqallahu alazim. Wanda duk ya jefi matarsa da zina bai da shaidu sai shi kaɗai kansa, ya zo ya rantse billahi la ilaha illa na kama tana zina, ya rantse sau huɗu. A na biyar ya ce Allah ya la'ance shi, shine li'ani. Allah la'natullahi alaihi in kana minal kazibin. To sai a jiyo da rantsuwa kanta. Ita kuma wa yadra'u anha al'azab, abin da zai ture mata azaba abu ɗaya ne gashi nan, shine ita ma an tashhada arba'a shahadatin billah, wato abin da zai ture mata haddi ita ma ta rantse. Rantsuwa huɗu, wallahi da Allah ƙarya yake bai kama ni na zina ba. A na biyar Allah da jin ƙai, ita bai ce la'ana ba.
Na'am.
Sai ce an ghadiba Allahu alaiha. A na biyar ta ce Allah ya fishi da ita. Dan Allah ya san da gaskiyar ta aikata, shi yasa bai ce la'ana ba dan jin ƙai.
Na'am.
Har masu laifin ma Allah na jin kansu. An ghadiba Allahu alaiha, fushin Allah ya sauka akan ta in kana min sadiqin, da gaske. Ana zuwa kansa ya rantse ba wani gargada ya kammala. Aka jiyo kanta ta yi rantsuwa huɗu, sai ta yi shiru. Rawin hadisi ya ce wallahi duk mun ɗauka za ta janye, da ta daɗe tana shiru. Ma'aiki na zaune sallallahu alaihi wasallam, mu muna zazzaune muna jira. Ƙarshe sai ta ce kai, ba fa zan bar dangina da abun kunya ba. Ta faɗa ƙasa ƙasa amma sun ji ta. Ta ce ta yi na biyar ɗin, fushin Allah ya sauka kan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dube sai ce ashhadu anna ahadakuma lakazib. Fa hal min ta'ib? Yadda kuka rantse ni ma na rantse. Wallahi ɗayan ku kan ƙarya yake, dan ba zai dukkan kun faɗi gaskiya ba, zai yi. Da wanda ya shirya ya tuba. To a nan da Annabi ya dubi shi miji ya ce to la sabila laka alaiha. Da yau ba kai ba ita a aure. Ko ku kaɗai kuka rage a duniya ba ku yi aure. Annabi ya ƙara da cewa ku duba ta yanzu tunda an raba su ba aure, in ta haifi ɗa mai kama kaza, mai kama kaza, to ɗan wanda aka kama su. In ta haifi saɓanin haka kuma to ƙarya aka mata ɗan mijin. Da ta zo haihuwa ta haifi ɗa sak wanda aka kama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to laula kitabun min Allah sabaqa lakana baini wa bainaha sha'anu. Ba don Qur'ani da ya gabata yanke hukunci, wallahi wannan da shari'an ta bai kare ba a wajena. To a taƙaice wannan shi rantsuwa ake kira li'ani. In an haifi ɗan ba a ce masa shege kai tsaye, sai a ce ɗan li'ani. Shi ya fi shegu bai kai yan halak ba. Zai gaji kawunansa.
Na'am.
Kawunansa ne su gaje shi. Bai da magaji ta wajen uba.
Na'am.
Sai dai dangin uwa.
Na'am.
To wannan shine hukunci.
Na'am. A tambaya na gaba ya ce ya hukuncin wanda ya ci kuɗin marayu?
Wai babbar magana, Allah ya kiyaye mu. Alqur'ani ya faɗi hukuncinsa. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman. Da in ba ce zulman ba fa, ko sayan kaya wurin ka baka ci kuɗin sa ka ci bala'i. Dole a ce zulman.
Na'am.
Ka gane? Wayanda suka ci dukiyar marayu kan zalunci. To inna ma ya'kuluna fi butunihim nar, wuta suke ci a cikin su kai tsaye. Amma a ranar kiyama ba wai sai sun ji lahira su ci wuta ba, yanzu suke cin wuta. In sun je lahira kuma sai sun rasa irin za a jefa su a wutan kai tsaye. Allah ya kiyaye.
Tambaya na gaba ya ce ya matsayin wanda ya tafi yin aikin hajji amma ana bin sa bashi?
To ba alaka, bashi haƙƙin waɗansu ne, aikin hajji kuma farilla ne.
Na'am.
Wannan ba zai taɓa hajjinsa da komai ba, kuma bashi na kansa in ya dawo ya biya.
Na'am.
Da kuɗin sata ne ko kuɗin cuwa-cuwa ko kuɗin damfara.
Na'am.
To in ya je a shari'a za a ce Alhaji ya sauke farilla, amma haƙiƙanin lamari in yana cewa labbaik Allahumma labbaik, mala'iku na ce masa la labbaika wala sa'daika wa hajjuka mardudun alaik. Allah bai karɓi labbaikanka ba, bai maraba da kai ba. Ana ji, kuma an maida ma hajjinka.
A tambaya na gaba yana cewa shin ya ingancin karanta lakani ga mamaci bayan an binne shi?
Karanta ne?
Laka'ani. Laƙani yake nufi? Laƙani.
Laƙani?
Yake nufi.
To irin laƙani. Ai sai dai akan ta masa tabara shine laƙanin da aka bayar. A masa addu'a Allah ya ji kansa shine kawai. Sai me kuma?
Tambaya na ƙarshe shine shin ya ingancin sadakan uku da bakwai a musulunci?
Sadakan uku, sadakan bakwai daga bai gaskiya ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu su. Gaskiya zamanin sahabbai babu su. Amma addu'a mamaci an yadda kowace rana ya hadda ranar uku, hadda ranar bakwai, hadda ranar 40.
Na'am.
To in kace kullum ayi banda uku, banda bakwai, banda 40, kai ma sai a tambaye kai na ka samu banda wannan rana. Ta haka shi yasa kar gudun gujewa bidiya ko faɗa wata a ce banda uku, banda bakwai, banda 40. Yadda ma suna yin kowace rana amma suna kauce ran uku da ran bakwai da ran 40 kar su yi bidiya kuma. To nan ma ta zama wata sabuwa. Don haka waɗansu kirkira suna yi saboda addu'a ne, ba za a ce addu'a haramun ba ne. Ana ganewa. Mamaci na buƙatar addu'a har da ran uku, kullum kullum har da ran uku, har da ran bakwai, har da ran 40. Amma warin ranakun shine wanda bai zo ba a rawaito ba, amma dai ba za ka ce kuma wanda ya aikata laifi kai tsaye tunda addu'a yawa mamaci ba wani abu na sabo addu'a.
Na'am. Shi kenan tambayoyin da su.
To Allah ya taimake mu, Allah abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.